A maganar 'yan social media, akwai wasu sakonnin zan tsaya nan sai gobe in mun haɗa ɗan Fodiyo. Akwai wani yaro kwanan nan, waya Twitter ne ko, ya zo ya yi rubutu akan matar shugaban ƙasa. Abin ya zo ya zama hayaniya. So ni na ba da shawara guda biyu. Shawara ta farko, iyaye su jama 'ya'yansu kunne, su san me za su dinga yi. Kwanan nan, in ba ku manta ba, akwai wasu yara da suka zo suka yi comedy akan gwamnan Kano Ganduje, wanda su ma aka kai su kotu, aka yi musu bulala, aka hukunta su. Akwai wanda idan mu'amala ta haɗa ka da shi a rayuwa, ko ba mulki ba komai, ku haɗu da shi a hanya kaɗai ku yi mu'amala, ya wuce ka wuce, ya cancanci girmamawa. Wannan ya sa ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa shi na ƙasa ya girmama na sama, na sama ya tausasa mawa na ƙasa. So don Allah muna ja wannan zage-zagen da ake yanzu, sai ka ga fa yaro ƙarami wanda na rantsi da Allah ba wai haihuwa ba, mai alfarma sarkin musulmi ya yi jika da shi, amma haka zai so kan social media ya kafa kyamara ya ɗuɗɗura wa mai alfarma sarkin musulmi zagi, ya kira mamashi ya ɗuɗɗura mata zagi. Akan social media ake irin waɗannan abubuwan. So sai matsala ta riga ta faru, sai kuma iyaye kaga an zo ana ta biye-biye. Sannan su kuma manya, dan Allah su dinga haƙuri suna kai zuciya nesa. Su ƙananan kada su yi, su san girman manya, su kuma manya su yi haƙuri su dinga kau da kai akan wani abu. Saboda kaga da yaron yi wannan zagi, da ba wanda ya kula shi, da wannan hayaniyar bata taso ba. Yadda ya yi karatu za mu zo yi kafin mu gama, wani zai zage ka, ya fi zagi, zai yi zagi ya maimaita, ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaita. Yanzu maganganun da muke kwanan nan kwata-kwata, in mun gama kowane karatu, ko comment ɗin mutane ba na duba, saboda na tabbatar da cewa sai an samu zagin. Eh, lokacin da muka je Nijar, mun tsaya akan hanya kan hoto muka ɗauka fa da jami'an tsaro. Ana saka hoton mutum na farko farko wanda suka fara comment cewa ya gashi tun na tafi farautar sefa Nijar. To in ka ce duk wanda ya irin wannan zagin sai ka bi kowa ka kakkamo, to aiki ne ba na wasa ba. Yanzu kwanan nan kun ga ai wani sanata mutumin Kwantagora da shi da wani yaro wai Ibrahim Musa. Eh, shi yaron a tattaunawar su na fahimci cewa rubutun da ya yi ishara ne, bai kira suna ba. Shi kuma sanatan ya kasa haƙuri, ya kira yaron. Daga ƙarshe suka bige da zage-zage, ya zage shi, ya zage shi. Kana babban mutum da shekaru da mutuncin da ka haifi yaron da yaushe ne za ka tsaya ka zage shi, ya zage ka, ka faɗi magana, ya faɗi magana? Wannan rashin to tsakani da Allah ya kamata dukkan ɓangarorin guda biyu a yi abin da ya kamata a kan wa'annan. Saboda haka ba ma goyon bayan yin irin wannan zagi tsakani da Allah. Wajibi ne ga mutane su sani cewa shugabanni suna da haƙƙi a kansu ta yadda su mutunta shugabannin, su girmama su, su kuma manya ya zamanto su yi kau da kai. In yanzu na ce yanzu irin wannan zagin kullum in an yi sai na nemo wanda ya sa aka yi, na sa an kama shi, ta ai ba ranar duniyar da ba zan sa sai an kamo wasu an abin nan ɗinsa ba, babu. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine kiran mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.